Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wata sabuwar dambarwa ta ɓarke tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP kan wani kundin hukuncin kotu da ya bayyana mai ɗauke da hatimin jam'iyyar ta APC. Gwamnatin jihar Kano ta nemi afuwar al'ummar jihar kan rashin gabatar da wasu ayyuka sakamakon shari'a da ta ɗauke musu hankali dangane da hukuncin kotu na zaɓen gwamna a jihar. A yayin da kotunan karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ke ci gaba da yanke hukuncin zaɓe a faɗin ƙasar nan, masana harkokin siyasa sun bayyana darasin da ke cikin hukunce-hukuncen da ake samu, musamman ma ga manyan jagorori na jam'iyyun siyasa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama ba tare da ƙetare iyaka ba. Wata sabuwar gardama ta sake kaurewa tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da babban jam'iyyar adawa ta PDP, bayan bayyanar wani kundi da ke kunshe da cikakken bayani akan hukuncin kotun sauraron korafin zaɓe na shugaban ƙasa da ta yanke, wanda ke ɗauke da hatimin jam'iyyar ta APC. Jam'iyyar PDP dai na zargin cewa jam'iyyar APC ce ta tankwara hukuncin zaɓen, kuma wannan ne ya sa aka tsara yadda hukuncin zaɓen zai kasance, har ma ya fito da hatimin jam'iyyar ta APC. Sai dai kuma jam'iyyar mai mulki ta musanta wannan batu, tana mai cewa ita ce ta buga hatimin a jikin hukuncin da kanta bayan da kotun ta baiwa kowace jam'iyya ainihin kwafin hukuncin ba tare da hatimin ba, don haka PDP zargi ne kawai take yi irin na masu ganganci. A dangane da wannan lamari dai, jam'iyyar PDP ta ce ta tsaya tsam ta yi nazarin kundin da ya ƙunshi cikakken bayanan hukuncin kotun, kuma a ƙarshe ta ƙare da dasa wasu ayoyin tambaya akan abubuwan da ta gani tattare da wannan kundi, wanda ya sa take daɗa ƙarfafa zargin cewa jam'iyyar APC ce ta yi uwa da makarɓiya wajen tsara yadda hukuncin kotun zai kasance. Mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP na ƙasa Ibrahim Abdullahi ya bayyana wa gidan rediyon BBC cewa hatimin APC da ke jikin kundin hukuncin ya tabbatar da cewa zargin da PDP ke yi na cewa dama can hukuncin da kotun ta yanke na je kana yi ka ne kawai. Ya ƙara da cewa fitar da wannan ya nuna cewa suna da masaniya akan abin da alƙalan suka fitar. Shine muke ƙalubalantar cewa ina ne suka sami wannan hujja me tabbatar musu da cewa su ne suka yi nasara ko suka yi galaba tun kafin ainihin shari'ar a fito da ita, a cewar mataimakin kakakin na jam'iyyar PDP. To wannan kenan. A yau ne cibiyar bincike da horas da harkokin demokuraɗiyya da ke gidan Mumbayya a nan Kano, tare da haɗin gwiwar kafafen yaɗa labarai na jihar suka gabatar da taron cikar gwamnatin Kano kwanaki 100 da ɗarewa karagan mulkin jihar. Makasudin wannan taro dai shine domin a baiwa gwamnatin jihar Kano dama domin ta yi wa al'umma bayanin irin nasarorin da ta samu a cikin waɗannan kwanaki 100. Taron da ya sami halartar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a faɗin jihar. Sai dai gwamnan jihar Kano bai samu halartar wannan taro ba, wanda sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya wakilce shi, inda a wajen wannan taro ne aka jiyo sakataren gwamnatin jihar yana neman afuwar mutanen jihar Kano akan rashin gabatar da wasu muhimman ayyuka sakamakon shari'a da ta ɗauke musu hankali wajen jiran hukuncin kotun ƙorafin zaɓen gwamnar a jihar Kano.
Idan akwai ƙalubale da gwamnati take fuskanta, abin da zai iya ɗauke hankalin gwamnati wajen mai da hankali ga ayyukan al'umma shine waɗannan da sun kasa gane cewa Allah ya yi hukuncinsa. Al'ummar jihar Kano sun tabbatar da Alhaji Abba Kabir Yusuf a zababben gwamnan su, kuma suna murna da shi. Amma sun kasa haƙura, sun kasa yadda, suna gwagwarmaya sai sun canza abin da Allah ya yi. Wannan abin yana ɗauke hankalin wasu daga cikin jami'an gwamnati, domin duk inda suke wannan fafutukar sai mun bi su can ma mun je mun hana an warware duk kullin da suke yi, kuma yana jan dukiyar al'umma, saboda a yanzu shari'a da gwamnati ake yi. Don haka gwamnati za ta kashe kuɗi akan harkar shari'a, ta kashe kuɗi akan kaza, ta kaza, ta kaza, ta kaza. Wani abubuwa ne da suke ƙalubale, sannan kuma da rashin fahimta da muke fuskanta daga wani rukuni na al'umma. Wasu da Ya kamata a ce shugabanni ne na al'umma, don muke kallon su a da masu kishin al'umma, masu ƙaunar al'umma, masu son ci gaban jihar Kano, amma sai ka je ka tarar da su suna maganganu da suka saba da tarbiyya. Amma idan muka je muka buɗe fayilillika, sai muga cewa wata makaranta da aka maki, aka rusa azujuwa, aka yanka fulotai, ai wannan can da ka je na irin wannan maganganu har da shi aka bayar, shi ma ga sunansa can a rubuce. To wai sai mutum ya rufe ido cewa saboda an bashi fulota a cikin makaranta ko a asibiti. Mu kuma mun ce ba za mu tona musu asiri ba, saboda muna so su zauna da darajarsu, amma su gane cewa wannan record ɗin fa yana nan a hukumance, duk muna da sunan duk wanda aka ɗauki wani abu na hukuma ba bisa ka'ida ba aka bashi. Akwai wanda aka ɗauki mota bullet proof wanda a harsashi baya fasa ta, an siyo ta da sunan wani abu, kurin aka ce aika masa gida haka kurin, mota sama da miliyan 200, ba ma'aikacin gwamnati ba, ba bashi yake bin gwamnati ba, ba komai ba, haka kurin. Irin waɗannan sun fito suna cewa ai suna yin suka, suna yin kaza, suna yin kaza, kuma sai su zo su ta ruɗa al'umma, ta faɗan maganganu akan gwamnati. Amma saboda muna ta rufa musu asiri, muna yin dattijantaka, muna yin mutuntaka, muna ganin cewa abubuwa ne da Allah ya yi hukuncinsa tsakaninmu da su, kuma za a warware, su ma za su gane, muna ta ƙoƙarin mu ganar da su.
Sakataren gwamnatin jihar Kano kenan Dr. Abdullahi Baffa Bichi a yayin wancan taro da cibiyar bincike da horas da harkokin demokuraɗiyya da ke gidan Mumbayya ta shirya a nan Kano. Sai dai har yanzu wasu, musamman daga cikin babbar jam'iyya mai adawa a jihar, wato jam'iyyar APC, na ganin cewa a cikin wannan kwanaki 100 da gwamnatin jihar Kano ta yi tana jagorantar jihar, babu abin da ta yi wa al'umma face koma baya da ta janyo musu. Ibrahim Mai Shinku na ɗaya daga cikin masu irin wannan tunani.
A kwana 100 da wani abu da gwamnatin jihar Kano ta yi, babu ribar da al'ummar jihar Kano suka irga illa koma baya. Tattalin arzikin jihar Kano an durƙusar da shi, harkar ilimin 'ya'yan talakawan jihar Kano an gurgunta ta, harkar sufurinmu ya lalace, harkar aikin gwamnati ya ɓalɓalce. Gwamnatin nan da ta zo tana kamfen ta ce idan aka zaɓe ta za ta ba da ilimi tun daga firamare zuwa university kyauta. Ya gaza cika alkawarin da suka yi wa al'ummar jihar Kano cewa za su ba da ilimi kyauta. A sa mai girma gwamna zai iya ba da 50% na harkar ilimin nan. Shin iyayen yara a wacce kasuwa za su samu kuɗin da za su iya biyan ragowar 50% din, bayan kasuwannin da suke kasuwanci mai girma gwamnan jihar Kano ya biya rushe musu kasuwancinsu, da wani gari banza suka ɗebe musu kayansu, suna ji suna gani gwamnati ta halatta a mutane su ɗibi kayan da ba nasu ba? Yanzu sabida tsabar rashin kishi, yau yaran mu gashi nan suna ji suna gani yan BUK ana nema a yi musu haramiyar ilimi. Su kullum burin su mutane su tashi a gidadance domin su dinga juya su iya son ransu. Yau in banda sanatan mu irin su Barau Jibrin da yan majalisar mu na tarayya irin su Abba Bichi da sauran yan majalisa, da mai girma gwamnan mu na gobe mai zuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya ɗau nauyin yaran nan, da tuni ilimin nan ba za su yi shi ba, ba za su shiga makarantar gaba da sakandare ba. Sai gwamnati take bugewa da propaganda cewa wai za ta ɗibi wai mutane ta kai su waje. Yaya mutanen da su sun yi digirin na ɗaya da na biyun wai kake cewa za ka kai su su karo na uku, ga waɗanda su ba su ma ɗau hanyar shiga yadda za su yi na ɗaya su riƙe rayuwarsu ba, ka gaza biya musu, amma an tafi za a yi abu na burga na wanda za a kwakushi kuɗaɗenmu a yi wa tandarsu. Wani mutum yana can a zaune yana juyawa, yana zara idanu, yana barazana, yana cewa ga yadda za a yi.
Ibrahim Mai Shinku kenan na jam'iyyar APC a nan Kano. Dangane da wancan batu na shari'ar gwamnan Kano, har yanzu wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP na ci gaba da mamakin yadda jam'iyyar APC ke tunanin wai kotu za ta karɓe zaɓen gwamna daga hannun jam'iyya mai mulkin ta mayar musu. Babban mataimakin gwamnan Kano akan harkokin yada labarai, Honorable Bashir Sanata, ya shigo cike da mamakin yadda 'ya'yan jam'iyyar APC ke ci gaba da irin wannan farfaganda.
Ina mamakin yadda 'yan APC kullum suke yada propagandar za a ƙwace zaɓenmu na jihar Kano za a ba su, wanda su sun san ba su ci zaɓe ba. Kuma mutum ko shi ya fi kowa son zuciya ya san zaɓen Kano Abba Gida Gida ci muka yi, ba ba mu aka yi ba. Da haka kotu guri ne da ake tabbatar da hakki ga mai hakki. Yadda Abba ya fara mulki ya kwana 100 da ɗoriya, cikin yarda Allah sai ya shekara 8 yana mulkar Kano. Idan suna jin sun kware wajen ba da cin hanci da rashawa, su sani ba du aka tare aka zama ɗaya ba. Da haka muna da ƙarfin gwiwa da tabbacin cewar hakkin al'ummar Kano ba zai salwanta ba. Abin da suka yi kulle-kulle wajen karɓar zaɓen 2019, To yanzu Allah ba zai cika musu burinsu ba, kuma mutane mu ci gaba da addu'a, ba don mun sare ba, sai don mun san cewar wannan mandate din ba na jam'iyyar NNPP ba ne ko kuma Kwankwasiya kawai, a'a, mandate ne na jama'ar jihar Kano. Kuma mutanen Kano yadda suka fito suka sha zaɓe, muka zaɓi abin da muke so muka darje, to wannan abin za mu ci gaba da bin sa da addu'a. Kuma yadda da muna nema muke hasbunallahu Allahu ga Abba, Allah ya amsa ya bamu. To mun san cewar Allah da ya bamu ajiya lokacin da suke cewar ba za a yi zaɓen ba ko in ma mun ci ba za a bamu ba, to wannan Allah yana nan a madakata zai riƙa mana, kuma zai ba wa Abba basira da zai riƙe kujerar nan har tsawon shekara 8. Kowa ya kwantar da hankalinsa.
Sai dai a lokacin da Honorable Bashir Sanatan ke ganin cewa farfaganda ce 'ya'yan jam'iyyar APC ke yadawa, shi kuwa Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na ganin cewa ƙarfin addu'a ne da suka yi takama da shi, ba wai farfaganda ba.
Addu'a ita ta Allah ya bamu, kuma za mu ci gaba da addu'a. Wanda kuma zai fito ya magana cewa kai ba daidai ba a social media, shi ya gani. Musa ba kan harkar social media kan shari'a, domin kullum mu addu'a muke, in muna da gaskiya Allah yi mana, kuma in yi mana Allah ya riƙa mana. Saboda haka me zan yi kan magana shari'a? Su tafi bayan kotun ma, su tafi ta koli, ta gwamna ma za su je, za su je ta biyu, za su je ta koli. Amma dai abin da aka yi shi zai ci gaba da tabbata, domin in kai laifi, laifin nan ina nan, kuma alkali ya san me yake, ba Musa Ilyasu Kwankwaso ne alkali ba, tunda ya yanke ya san hujjojinsa. So ba na rediyo bane, a jira alkalan an je, Allah ya kai mu, kuma in Allah ya da za a ga nasara.
Gwamnati ta yi kwanaki 100 kuma ta bayyana cewa za ta buɗe ayyuka masu yawa, za ta dawo da martabar jihar Kano. Menene ra'ayinku a kan haka?
To na farko dai babu aikin da suka yi, wannan ma ita ta sa shi gwamna bai buɗe aiki ko ɗaya ba. Ya kira 'yan jaridu aka tara, ya ce zai zo gidan mu baya, aka haɗa live ana gaya mutane, domin duk wanda ya kwana 100 ai ganin sa zaka ya je can ya buɗe, ya je can ya buɗe, mutane suna bin sa. Amma tunda sun bata mutane sun yi roso a cikin gari, duk inda suka je akwai matsala ga ba a yi. Ita ta sa suka ce a tara 'yan jaridu a gidan mu baya, ya ce zai zo, a ƙarshe ma bai zo bai turo sakataren gwamnatin jihar Kano. Kuma in an tashi wai su koma su riƙa cewa sai Abba, saboda sun ga an kusa yanke shari'a. Abinda nake buƙata shine wannan ba za ta kai su ga mafita ba, za a yanke hukunci, Gawuna da Garo is coming da yadda Allah.
A ina Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya samu wannan labarin?
A gurin da nake yin addu'a, kamar inda nake addu'a a kan tawa da sauran 'yan majalisa, Allah ya bamu.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, kuma jigo a cikin jam'iyyar APC a nan Kano. Duka dai wannan na zuwa ne daidai lokacin da wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP irin su Ali Gyara Hausawa ke cike da mamakin wasu 'yan majalisun da kotun korafin zaɓe ta karɓe zaɓensu, wanda suka ce sun haƙura, daga baya kuma aka ji su suna maganar ɗaukaka ƙara.
Ni masu mulki waɗanda Allah ya ba su ya karɓe suna ban mamaki, sai kaga sun yi tawakkali kuma daga baya sai su janye, sai zama ashe kamar tauhidin kuda ne. Har yanzu wato Mustapha Bala Dawaki mai gidan ruwa, kai da tun an yi zaɓen nan ka faɗi, ka ce za ka kai ƙara, ka kai ƙaran nan, kuma yanzu kotu ta tabbata cewa Barista Muhammad Danjuma Hassan shine ya ci zaɓen nan ko, amma ka sake dawa ka ce wai za ka sake ɗauka ƙara, kai baka yadda ba. To abin da nake so shine shi fa farin jini daga gida ake farawa. Mazaɓarka ta Dawaki yau kusan zaɓe karo na biyu baka ci, ba sa son ka. To mutumin da bai ci zaɓe a mazaɓarsa ba, to ta ya kuma zai sa rai wata local government ɗin kaman Warawa za su zaɓe shi?
Tsoron abin da ya faru a Kumbotso da Tarauni kuke?
Abin da ya fara Kumbotso da Tarauni, shari'a ya saba na hankali, kuma aka je gaba muna sare waɗannan kujerun za su dawo. Kuma abin da nake son shida Mustapha Bala Dawaki shine ina baka shawara ka yi haƙuri, domin shi ba rasa Muhammad Danjuma Hassan a jam'iyyar ta ma ya primary election an yi haniya, an je kotu an damar da takara. Da haka yanzu ma da aka yi, in ma ka sake tafiya dai hukunci za a sake tabbatarwa. Kuma Barista Danjuma Hassan ya ci mazaɓar Dawaki, shi yasa ragowar mazaɓin ci koye da su. Ka koma ka fara samun farin jini daga mazaɓar ka ta Dawaki. Yanzu sun ce sun gaji da shi, sun ɗauki sabo wanda suke so shi ma ya gwada tasa basirar akai.
Ali Gyara Hausawa kenan, mai lakabin gashin baki na jam'iyya mai mulki a nan Kano. To har yanzu dai akan wannan batu na karɓe zaɓe da kotunan ƙorafin zaɓe ke ci gaba da yi a faɗin ƙasar nan, inda za ka ga kotunan zaɓen na ci gaba da karɓe kujerun wasu 'yan majalisu na tarayya da na jiha da ma sanatoci, kai wasu jihohin ma har da na gwamna, kuma ana mayarwa waɗanda kotunan ke ganin sun fi cancanta da shi. Shin kowane darasi hakan ke nunawa ga jam'iyyun siyasa da ma wasu jagororin na siyasa? Wannan ita ce tambayar da teburin Kowane Gauta ya miƙa ta ga Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, shugaban sashen nazarin harkokin mulki na Jami'ar Bayero.
Lallai ne 'yan siyasa su dinka duba doka sosai, suna fahimtar ka'idoji, suna cika ka'idoji kafin su tsaya zaɓe. Su kuma jam'iyyun siyasa lallai ne su tabbatar sai wanda ya cika ka'ida, su da kansu su dinka fara tankaɗe da rairaya a junansu. Sannan abubuwa biyu ne suka fi wahalar da su daga shari'o'in nan da muka gani. Na ɗaya, rashin ajiye aiki a kan lokaci. Na biyu, ƙaryar takardar karatu. To na ɗayan ya kamata mutane su tashi tsaye su nemi a soke wannan ka'idar, saboda ba dalilin da zai sa shugaban ƙasa yana kan kujerarsa ya tsaya takara, gwamna yana kan kujerarsa ya tsaya takara, duk 'yan majalisa suna kan kujerarsa su tsaya takara, amma ɗan albashi a ce sai ya ajiye aikinsa kafin ya tsaya takara, bayan shi ya fi rauni. Wannan raunin ne yake sawa ba sa iya ajiye aikin da wuri, wannan kuma sai ta zo abin iritsa da su. Saboda haka a cire ka'idar ko a daina samun irin wannan matsalar. Amma ƙaryar takardar karatu kuwa, jam'iyyun siyasa ne ya kamata su dage, duk wanda izo ya ce musu ga makarantar da su karɓi takardunsa, su duba, su bi makarantun, su tabbatar eh haka ne kafin su tsaye da shi takara. Za a iya kallon rawar da iyayen gidan siyasa suke takawa, saboda wani lokacin a gaba ƙarshe suke yin sauyi, an riga an gama komai sai su zo su cire wani su ɗora wani. Saboda haka bi zamana ba shi da lokacin da zai iya zuwa ya ajiye aikin, don haka haka take faruwa, ko kuma ba a da lokacin da za a bibiyi takardun nasa a tabbatar gaskiya ya faɗa. Saboda haka wannan ma ƙalubale ne da ya kamata a kalla. Sai dai game da ma'aikata da na ce su ma su dinga tsayawa a takara don kada kuma su fiye yawa, zamana kuma an dakatar da aikin gwamnati saboda da yawansu sun tafi shiga zaɓe. Za a iya gindaya sharaɗin cewar za a dakatar da albashinsu idan sun ci zaɓe, shi kenan su ajiye aiki, in ba su ci ba su dawo su ɗora akan daga inda suka tsaya. To wannan zai rage fargabar da suke na ajiye aikin har ake kama su da laifin.
Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa kenan, shugaban sashen nazarin harkokin mulki na Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ita kuwa Halima Mandawari ta jam'iyyar APC shigowa ta yi domin ta yaba wa sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila kan irin yadda yake ɗawainiya da mutanen Kano ta Kudun, waɗanda suka haɗar da 'yan jam'iyyar ta NNPP da ma waɗanda ba 'yan jam'iyyar tasu ba.
Yanzu a satin can da ishige ya ba da babura sama da guda 100 da injin ban ruwa da kekunan ɗinki da ya ba wa mata. Ko rantsar da shi ba a yi ba sai da ya nemo wa 'yan constituency ɗinsa ofa guda 30. To dama Kawu Sumaila kowa ya san jarumi ne, kuma wannan suna nasa na Bangon Gabas ya cancanta. Kuma na yi mutukan mamaki, Kabiru Gaya kowa ya ji shi da ifito ice ba zai taɓa shari'a ba, ya bar wa Allah, hadda cewa shi ya ci zaɓe wajen so biyar, so ɗaya aka kai shi kotu. Amma abun mamaki sai ga wannan bawan Allah ya bulla, wai ya je ya kai Kawu Sumaila ƙara kotu. In za a tuna ma, a lokacin da Kawu Sumaila ya ci primary election aka ƙwace, aka yi karfa karfa aka ba wa Kabiru Gaya, da kansa ya ce daga wannan ba zai kuma ba. Amma da zaɓe ya zo sai gashi ya daɗa contesting. Ina tabbatar wa da Kabiru Gaya cewa Kawu Sumaila ya fa yi masa fincin kau, ko ƙurarsa ba zai gano ba.
Amma Hajiya Halima, wannan abu ba za a ce laifin Kabiru Gaya bane, ya je kotu, jam'iyya ma ba za ta bari ba.
Jam'iyya ba za ta bari ba, mutumin da shi ɗan takara ya yi ikirari da bakinsa, ko da yake ga ƙara Abba da Yusuf Gawuna da ake Gawunan nan, da kansa ije iwa Abba congratulation, kuma aka kai ƙara ya ce babu ruwansa, ba zai shiga cikin wannan ƙarar ba. Amma wai a yanzu ana yaudaran mu da cewa wai Gawuna is coming.
Halima Mandawari kenan ta jam'iyyar APC. To shi ma dai Ibrahim Soja Kantin Kwari shigowa yayi yana ganin baikin gwamnatin jihar Kano, domin a cewarsa babu wani abin da ta taɓuka tun bayan ɗarewar takaragar mulki.
An kassara harkar kasuwanci, an kassara tattalin arzikin jihar Kano. Da me za ku kalli al'ummar jihar Kano? Musamman yanzu idan ka dubi yau abin da jihar Kano ta wayi gari da shi, abin bakin ciki, abin takaici. Wai gwamnatin da ta zo da cewar za ta tausasa wa 'yan kasuwa, za ta tausasa wa al'ummar jihar Kano, ita tsarkakakkiyar gwamnati ce. Yau wannan gwamnatin ita muka gani duk kasuwannin Kano, musamman kasuwar Kantin Kwari, an tafi ana zagaye kasuwannin nan, ana can ana zagayawa da wani fam, wai ana ba wa 'yan kasuwar Kantin Kwari, mutum ya cike lambar wayarsa, ya sa adres ɗinsa, ya sa lambar shagonsa, wai nan gaba idan gwamnatin tarayya ko ta jiha wai za ta ba da tallafi, wai an san inda za a ba mutum, an san inda za a same shi. Wannan tsarin ba daidai ba ne. Wannan lokacin al'ummar jihar Kano ba wannan abin ake ƙoƙarin a ƙaƙaba musu ba, ba shi suke da buƙata ba. A bijirowa da al'ummar Kano aiki, a bijirowa da al'ummar Kano abubuwan da Kuka alƙawarta musu za ku yi musu. Wannan bigen da cogen wallahi ba inda zai kai ku a jihar Kano. Kuma kotu za ta yi hukunci, za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano da izinin Allah nan da ɗan taƙin lokaci. Yau nake samun labari gashi nan an dakatar da MD na Kasko. Ashe akwai wanda kuke tunanin kuke zargin almundahana kuka naɗa su, kuma gwamnatin ma ita kanta muna zargin gwamnati ce wadda take cike da almundahana. Yan jihar Kano ne mu, yadda kuka yi adawa da gwamnatin Ganduje haka za mu yi adawa da ku.
A yayin da Ibrahim Soja Kantin Kwari ke ganin baiken gwamnatin jihar Kano, shi kuwa abokin birminsa wato Sale Kala Kawo shigowa yana cewa baya mamakin irin halin rudani da yake ganin gwamnatin ta Kano ta samu kanta a ciki, domin kuwa a cewarsa jagoran ma na jam'iyyar NNPP kansa yana cikin rudani, domin shi kaɗai ne tsohon gwamnan da jam'iyyarsa ta taɓa kora a tarihin gwamnonin jihar Kano, a cewar Sale Kala Kawo.
Kwana-kwanan nan jam'iyyar NNPP ta zargi mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kwatan kuɗi kusan naira biliyan 1 a gwari-gwari naira miliyan 1000, suka ce ya batar da ita a 'yan kwanaki kalilan, kuma suka kafa kwamiti cewa izo kare abin da suke zargin sa akai, ya kasa zuwa. Daga ƙarshe dai aka kore shi a jam'iyya. In ka ɗauka a gwamnonin da suka yi tun daga 99 zuwa a yanzu, babu wani gwamna da jam'iyya ta taɓa korarsa in ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba. Kaga sai a ce an yi mummunan ƙarshe a siyasance. Sannan abu na biyu shine babu daɗewa tsakanin jiya da yau wata murya ta sake bulla ta jami'in gwamnatin Kano yana ba da shawara cewa a ɗauki kuɗin Kano ko da zai ƙare a je domin a samu shugabannin masu shari'a nan a ɗauki kuɗin nan a basu domin a kare musu mutuncinsu. Jama'a ku ji fa, mutanen da suke ikirari sun fi kowa kishin al'umma. Jami'in gwamnati bai ba da shawara a ƙarar da kuɗin Kano akan harkar lafiya ko a ƙarar da kuɗin Kano akan harkar ilimi ko a ƙarar da kuɗin Kano akan harkar ruwan sha ba. Ya faɗa cewa a ƙarar da kuɗin Kano don a kare musu mutuncinsu. Yau kuɗin Kanan nan da ɗauka aka yi aka siyo kayan abinci ma ya ƙare a gurin sayan kayan abinci da rabawa al'ummar da kuka tozarta kuka rusha musu guraren cin abincinsu, da sai mu ce ba ku yi laifi ba. Yau da zuwa aka fito da wasu tsare-tsare wanda za a rage wa al'umma raɗaɗi ko kuma a koya wa al'umma sana'o'i domin mutane su dogara da kansu, sai mu ce wannan ba laifi ba ne. Amma a ɗauka a kai Abuja a kai wa mutanen da wani ba ɗan Kano ba ne, wani bai san Kano ba, bai taɓa zuwa Kano ba ma, a ƙarar da kuɗin Kano a bashi dan ya halatta muku haramun ku karɓi gwamnati, gwamnatin ba da gaskiya kuka ci ta ba yau kuke ɗauka. Saboda haka kun fi kowa zargin magana cin hanci da rashawa cewa mu ne. Yau ba a ci Talata da Laraba ba, da yake Allah baya bacci, yau gashi ya fara nuna kalar ku, ya nuna ku suwaye.
Sale Kala Kawo kenan na jam'iyyar APC mai adawa a nan jihar Kano. To da wannan kuma bari shirin namu ya karkare da kalaman SA Auwalu Bala Makwarari, wanda ya shigo yana wasu kalamai da kuma jan hankali ga shugaban tarayyar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, duk da dai a cewarsa suna kyautata masa zato wajen yin ƙoƙarinsa na kyautata rayuwar talakawan Najeriya.
Wannan muke kira da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, halin da mutane suke ciki ya kamata a duba, domin an fito an zaɓe ka akan cewa za a samu sauƙi, amma yau mutane da yawa magidanta sun shiga halin haula'i. Kullum abin da muke dubawa ci gaba muke dubawa, domin ɗan siyasa ne zai fita ba dare ba rana kira mutane su zo su zaɓi jam'iyyarsa. Abin da yake buƙata idan an samu jam'iyyarsa a samu sauƙi, to muna kyautata zaton za a samu sauƙi, amma a yanzu halin da ake ciki ba fa a cewa komai.
Ya ba da naira biliyan 5 5 ga dukkanin jihohin Najeriya. Kana ganin wannan ma ba wani yunkuri ba ne mai kyau?
A saukar da hauhawar farashi na kayan abincin nan, a buɗe wa mutane boda, abinci ya shigo, da duk wani abu da ka sani na harkar noma, manoman nan a basu duk abin da ya kamata a dawo a yi noma. Amma noman duk garuruwan da ake noma, noman baya yiwuwa. Yanzu ka ɗauko Neja ba a iya noma, ba a iya noma a Maiduguri, ba a yi a Yobe, ba a yi a Zamfara, ba a yi a Katsina. To a arewa wayannan jihohin da ake fitar da abinci, amma 'yan bindiga sun hana wannan noman. Ya kamata a tsaurara akan harkar tsaro, 'yan bindigan nan a yi maganin su domin harkar noma ta burin ƙasa. Kuma idan ka sauko ƙasa akwai mutane suna mana magana cewa kun yi mana tallan APC mun zaɓe ta, amma ga halin da ake ciki, musamman cire wannan subsidy. To ya kamata shugaban ƙasa ka duba su kuma mutane ta ina za a rama musu, yanda mutane za su iya samun abinci so uku su ci a rana, yanda 'ya'yanmu za su tafi makaranta. Yanzu ka dubi ƙididdigan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi, ta ce a Najeriya sama da mutum miliyan 50 ne ba sa iya ɗora tukunya a gidansu. Wannan abin haɗari ne, ya kamata mahukunta su duba, domin duk lokacin da talaka fa ya bore ba za fa iya tare shi ba.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka kuma da wannan kalamai na Auwalu Bala Makwararin shirin naku na kowane gauta ya zo ƙarshe.
A madadin Nasir Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin da 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.